Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da civilian general, the only civilian general da muke da shi. Ya yi tattaki daga jihar Plateau ya zo mana hannan akan kujerar nan. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To, jama'a, barkanmu da dawowa. Kun dai shirya ko? Muna tare a yau Bello Muhammad Bello, BMB, the only general, civilian general. Shi ne kaɗai zai sa kaki ya zauna lafiya. Wani kuma duka za ka sha. Barka da zuwa.
Barka da warhaka.
To, me yasa kake yawan faɗa? Yau, a ji ka yi faɗa da Ali Nuhu, ka hana shi shiga Jos. Gobe, ka yi faɗa da Adam Zango, ka ce in ka kama shi, yaya, me yake faruwa?
To, well, ni ba mafaɗaci ba ne gaskiya.
Ta.
Kawai dai yanayi ne da kuma yanayin fuskar da aka kalla abin, sai a kalle shi kamar haka. Ali Nuhu mutumina ne right from time. So an daɗe ana tare kuma ana zumunci, ana mutunci. Amma yanayin rayuwa, zo mu zauna, zo mu saɓa. So wani lokaci abu zai iya giftawa ya faru. Wannan shine ajizanci. So za a ɗan samun problems, so kuma za a iya daga baya kuma a zo a abin nan. Amma batun haka Adamun kansa tun yana ƙanƙani ma ba yanzu ba. So Ali Nuhu kuma tun kafin ma ya fara fim har ya fara, har kafin na shiga, har na zo na shiga, duk ana mutunci. To amma idan abu ya zo da za a samu matsaloli, akan samu matsaloli in matsala ta gifta. So after problems ɗin kuma duka akan zo a sulhunta kuma a tafi tare.
Dama zo mu zauna, zo mu To, kana ba da umarni, kuma kai jarumi ne, kana fitowa a matsayin jarumi.
Zo mu saɓa shi ne.
Amma wanne ne daga ciki ka fi so?
Gaskiya specifically a ce zan duba wanda na fi so, ko ba da umarni, ko acting, ko ma screen writing, in cire ɗaya zai ban wahala. Amma in ya zama dole kika ce in cire ɗaya, sai zan tsaya ɗan sake duba. Amma inda so samu ne gaba ɗayan, ina son.
Amma wanne ne daga ciki za ka iya zaɓen mana a yau?
Acting.
Masha Allah. Ya aka yi ka tsinci kanka a harkar fina-finai, wato Kannywood?
Wow. Wato it's a long story gaskiya. Very, very long story kuma.
Can you brief?
To, gaskiya tsakani da Allah, a baya can ba na son duk wani abu da ya danganci harkar films kwata-kwata. Ba na so, ina kallon abin haka yana ban kunya da wasu abubuwa, sorry to say oh. Domin a lokacin kenan a baya sai dinga ganin kamar ana yin abin ba yadda ya dace ba, ko in ga an yi dressing and criticizing dressing ɗin, ko in ga wasu abubuwa, wasu activities dai. Sai dinga ganin abubuwan, you know, disgusting or something like that, you know. Sai dinga jin haushi. Kuma da yake lokacin an taso irin environment ya affecting ɗinmu. Ni mafarauci ne gaskiya back then. So kuma a cikin gari kuma dai akwai ɗan abin da ba za a rasa ba. Na ɗan dai ƙwala-ƙwala haka dai.
Amma dai yanzu dai.
A'a, ba yanzu no. Kuma it's okay.
To.
So irin wannan fushin sai ringa ganin kaya ne. So idan na ga ana shooting films ɗin, I could remember, Allah ya ji kansu Suleiman Sa'id, Ali Nuhu, suna nan da ransu. So zan zo wajen da yara da makamanmu da sauransu, mu fasa kowa, mu ce kowa ya watse. Ba ma so ana yi saboda muna ganin ba daidai ake ba. So akwai lokacin da aka kai ƙarana wajen mahaifiyata, Alhaji Yusuf Khalid kenan, so director. Suka je suka same ta, suka kai ƙara na gida akan a yi min magana. So da muka yi magana, sai ta ce min in faɗa mata gaskiya menene yake faruwa, me yasa nake yawan attacking ɗin mutanen nan.
Da lokacin ina university, sai nake gaya mata ni abubuwan da ake yi ne gaskiya ba sa burge ni, yanayin yadda ake saka kaya, yanayin yadda ake abin.
Bai maka ba.
Ni Bahaushe ne, tunda already na identifying kaina da Hausa, ni Bahaushe ne, kuma ana yi muna da friends da yawa ta ko'ina. In ana kalla aka ce ga abin Hausawa, za ka kalla sai ringa ganin abin ya shafe ni ta ko'ina. So ni yadda ake tsarin abin bai burge ni ba, kayan da ake sawa ne, komai, communication, storyline, whatever. Dan da gaggaya mata sai take cewa sai ta ce min ni ban yadda ka sake attacking mutanen nan ba, in kai ban yafe ba.
So me ya canza maka ra'ayi? Shikenan.
Idan kuma kana ganin ba sa yi daidai kamar yadda kake faɗa, to kai me yasa ba za ka yi joining ka yi naka da kake ganin shine daidai din ba?
Sai ka gyara.
In ya so idan pace ne, kai setting pace din abi irin naka, in dai naka ne daidai. So abin da ya challenging ina kenan, ya sa na tsinci kaina a cikin harkar. So kuma akwai wani friend ina Asta.
Kafin nan jama'a, za mu je mu dawo. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Barka da dawowa jama'a. To, muna sauraron.
So as at then akwai wani friend ina ana ce mishi Asta, duk da a cikinsu yake da sauransu, shi kuma bayan da na iya da shi, is a friend for long, ana tare right from childhood. So in yana location sai ya ce min in zo in kalla wata rana. So na je location din, na je location ina kallon inda ake yi, sai ina ta dariya. Ana samun wani, akwai wanda ake yin scene din shi kuma shine villain a film din. So ana yi, a yi ta retake, a yi ta take, bai da ta dariya, sai ya challenging ina, kai kana ganin za ka yi ne? Sai na ce ba zan iya wannan abu. So da na shiga ciki wai a gwada, ana gwada min so ɗaya shikenan, sai gashi yana cikin gefen villains ɗin ne role ɗin.
Sai ka tafi.
Sai gashi ana cikin yi, sai ana ƙarawa a canza, a ƙara a canza, sai gashi na tsinci kaina ni ne ma main villain ɗin fim ɗin gaba ɗaya.
A cikin harka.
Kuma aka zo aka gama, aka nuna shi a New Era Cinema.
Masha Allah.
So ya zama hit, ya yi kyau. So that first film ɗin na kenan. Sannan sai second one ɗin, wannan na fito a ciki ne. So daga nan ne na zo zan yi nawa kuma fim ɗin da zan yi nawa na biyu kenan. So daga nan ni na rubuta labari, ni ne kuma na acting, ba role ba double role ba ne ma, triple role ne, mutum uku duka ni ne. Sannan kuma ni ne ni na rubuta, ni ne directing again duka. Duka guda uku.
Masha Allah. Amma me yasa ake cewa tare da Sadiq Sani Sadiq kuka zo Kannywood?
Ta Sadiq Sani Sadiq, so magana da gaskiya ni ba tare da shi muka zo Kano ba. Asali ma ni na introducing Sadiq Sani Sadiq to Ali Nuhu a wani fim da ake yi na Baban Umma Talla Mai Fata a cikin garin Jos. Ina university, old campus, wanda which is situated a Gangare kusa da anguwan Sadiq Sani Sadiq. So kowane lokaci kuma a matsayin shi na saurayi da ya san waye ni a cikin gari, yana zuwa kusa da ni, ba wai sa'a na ba ne, na girme shi nesa ma ba ma kusa ba. So zai zo wajena haka, komai da komai, jakata ma zai riƙe, komai dai yana da wannan biyayyar.
Ai hira. Yaronka ne kenan.
Kawai hakan kawai yaro na ne mana. So daga nan ana cikin wannan tafiyar Sai ina shooting wani fim mai suna Nas a cikin campus. Kafin Nas ɗin ma na tafi wani fim a Lenscope Media, wani fim ɗin Sani Mu'azu. Fim ne da za a yi shi da akwai ana yin English version da Hausa version. So akwai su marigayi a ciki, wannan veteran ɗinnan ɗan Kaduna da ya rasu ɗinnan, Kasimu Yero.
Okay. Kasimu Yero.
Yauwa, so role ɗin da aka bani a fim ɗin, sai na ce ya raka ni. Ya raka ni Lenscope Media, sai na ɗauki role ɗin, sai na bashi script ɗin. Dan ya ce min yana so ya acting. Sai na ma Sani Mu'azu magana da sauransu, na ce yana so ya yi.
Sai aka sa.
Na ce a bashi role ɗina. Sai aka bashi, sai yi wannan role ɗin. Wanda lines ɗin role ɗin ma da aka ringa bashi, na dinga perfecting ɗin shi akan lines ɗin har ya kama. So aka yi wannan. So da muka dawo kuma ina shooting nawa still Nas, na ɗauki, ya ce yana son acting, na bashi role a Nas ɗin a cikin university muka yi shooting. Aka zo ana aikin Baban Umma Tala Mai Fata, muka taho location ɗin.
Da shi.
Yeah, he was well dressed, da yake ya iya dressing. Har Ali ya ce, ah, kayan nan ya mishi kyau na jikin shi, ya bashi compliment. So na introducing ɗin shi to Ali, na ce wannan yaro na ne kuma shi ma masoyin harkar nan ne.
To amma
Idan da role ya bashi, Ali ya bashi scene ɗaya a cikin fim ɗin, ya ce ya yi ƙoƙari.
To amma
Har na zo na tafi Yola da ni da marigayi Rabiu Soso, za mu je nuna wani fim. So a nan ne ya kira ni yake cewa Ali ya kira shi ya zo wani fim a Kano. In ya ɗan kwanta min sunan fim ɗin, sai taho Kano fim ɗin. Ni ban taɓa zama a Kano ba.
Amma me yasa yake cewa ba shi da ubangida?
To gaskiya, to miwa kin san yanayin rayuwa yadda take. Kusan in ce interview ɗin shi na nawa kenan? Akwai wanda ya faɗa haka, akwai wanda kuma ya zo contradicting haka. Ya ce yana da ubangidan ya faɗi ne. Sannan kuma wannan karan ma da ni na ga interview ɗin shi da ke ina bin program ɗin nan, ya ce bai da ubangida. So shi ya ga zai iya faɗan haka, kin san success. Idan ta zo bawa, wani lokaci bawa zai ɗauka bai da ubangida. Amma ba haka abin yake ba.
Sadiq Sani Sadiq ya yi magana akan cewa shi ɗan farauta ne a da. Kai ma yanzu na ji ka kace kai ɗan farauta ne. Ko dai abokinka ne tare kuke farauta kuka shigo harkar tare, ko kuma waye a gaba da wani?
Ok, gaskiya ba zan kiyaye harkar farauta ba, amma ni ban taɓa haɗuwa da shi a daji ba. Maganar gaskiya ne.
To jama'a, za mu je mu dawo. Bai taɓa zuwa daji ba. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To jama'a, barka da dawowa. To, ina jin ka.
So ni ba mu taɓa haɗuwa da Sadiq Sani Sadiq a bakin saura a daji ba. Ba mu taɓa dukan lanho da shi ba gaskiya.
To kenan bai taɓa shiga daji ba.
A'a, ba zan iya sani ba, kin san farauta kuma tana iya yiwuwa lokacin yana farautan, hankali na bai kai kanshi ba. Saboda ai ko akwai fifiko a shekaru.
Na gane.
Amma mun haɗu da shi a cikin gari kan na san shi yaro ne wanda a lokacin, youthful exuberance, yaro ne da shi ma yana da taurin kai.
Na gane.
So ɗan irin dai daba daba dai sara sukan cikin gari haka da sauransu, na san shi lokacin kuma yana respecting ina cikin haka.
Na gane. Yawwa. To tambaya ta anan, daba kuka yi ko kuma farauta kuka yi?
Saboda gani nake kamar abu biyu ne daban-daban ko kuma abu ɗaya ne kawai.
To maganar gaskiya, kin san duk wanda zai fito ya ce a'a, farauta aka yi kawai ba a yi daba ba, gaskiya akwai kuskure.
Tare suke tafiya.
Eh, sukan iya tafiya tare a wajen wasu wanda suke shiga wasu wajaje da za a faɗace-faɗace saboda wannan fushin da wannan kufulan da sauransu. So duk akan haɗe. So shi idan dai har yayi farauta, to definitely abin da kuma na san yayi daba kuma. Ni ma kuma zan ce ni ma environment ya affecting ina, ni ma na ɗan taɓa ɗan abin
Gaskiya da gaskiya ke.
Shine maganar gaskiya.
General BMB. Menene wani irin darasi ka koya a shiganka Kannywood?
Gaskiya darasin da na koya, ina ma kan koyansa a yanzu, shine it's man for himself. Abin da nake kallo kenan, yadda tsarin yake da yadda aka ɗauki tsarin. Na farko, duk abin da za ka yi wa mutum, kar ka saka a zuciyarka cewa za ka samu wani reward daga wajen mutumin a gaba. Kawai ka yi shi don Allah. Domin babu wanda zai iya rewarding ɗinka a komai sai Allah. Saboda in ka ce kana ka yi abu ne with expectation na wani abu in return daga wajen mutum, to gaskiya ba za ka samu ba, you'll be very disappointed a rayuwa.
Kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da suke tunanin cewa ana butulci a Kannywood?
Butulci kam ai shi za ce muna kan kallonsa, ana kan yin shi. Ana kan yin shi sosai.
Me maganin shi?
Maganin butulcin nan kawai shine ka tsaya kai da fata. If mutum zai iya making as a man da Allah ya yi ka, to kai ma ka tsaya za ka iya making, saboda arziki ne kuma na Allah ne. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Shine kawai. Shi Allah ya ce zai azurta ka ne ta hanyar da baka zata wa kai tsammani ba, amma abin da ake nufi buƙata a janka shine tawakkali, ka miƙa lamuranka ga Allah, Allah zai maka, kuma ka pursuing goal ɗinka, kar ka fasa, amma kar ka expecting kuma kar ka ji haushin wani dan bai maka ba.
Waye kake kallo a matsayin uban gidanka a Kannywood?
So, ban san inda zan amsa wannan question ɗin perfectly ba, because magana ta gaskiya babu wanda ya kawo ni cikin industry. Maganar gaskiya kenan. Kuma duka in aka tambayi manyan industry ɗin a Jos za su faɗa. Ba wanda ya kawo ni kuma babu wanda ya koya min aiki. So kawai lokacin da mamana ta challenging ɗin da wannan abun nan, first course ɗin da nake a lokacin mass communication na diploma.
Shikenan.
So I read many books, sannan kuma na yi research sosai har na gane inda za a directing, na san shots da komai da komai, na koyi inda zan rubuta script kafin na shigo ciki. Kuma abin da ya daɗa taimako na shine da nake ganin ma ba daidai ake ba, shine tun a baya kenan kafin in karanta wannan littattafai, shine ainihin wato a Kwararafa muke kuma Indian films ake yi. So mu mun girma muna kallon films. So irin duk wasu shots da na zo ina karanta sai in ga na sassan wayannan shots ina kallon su a films. So but first script ina da rubuta na rai ɗin nan, na samu Salisu Ma'azu, na ce masa ya duba, sannan zai iya nuna wa Sani Mu'azu da ke katanga ne ya raba mu da su gidanmu, sai a duba ko akwai gyara a ciki, saboda dai in ba su nasu regard ɗin hakan. So aka duba, aka ce min babu gyara, na zo na yi shooting ɗina da sauransu.
Na gane.
So a wannan fim ɗin ina jin zuwa na garin nan na zo yin waƙoƙin fim ɗin a Lenscope na garin nan, lokacin yana nan wajajen Tal'udu, wajajen Hajin Papa. A nan ne na zo na ga Adamu ma ya ce ah, shi ma ɗan Jos ne sauransu, a Lenscope yana so ya koyi kiɗa da sauransu. So that was just it.
To jama'a, za mu je mu dawo. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, mutane da dama sukan yin tutiya a Kannywood cewa na kawo wannan, ni na kawo wance, ni na kawo wannan actor ɗin. Kai a matsayinka na BMB, waye ka kawo a masana'antar Kannywood? Ko za ka iya lissafo mana su?
To, wancan magana ta baya ma, wane yaron ka ne da sauransu na wajen Sadiq Sani Sadiq, ba dan an matsa da question ɗin ba ma ni ba zan yi shi ba. So kuma aka yi min tambaya ba zan iya yin ƙarya ba saboda ban yarda da ƙarya ba. Wayanda na kawo industry suna da ɗan yawa, kuma alhamdulillah most of them sun zama very successful a ciki.
Alhamdulillah.
Akwai Hamza Talla Mai Fata, akwai shi Sadiq Sani Sadiq, akwai Haruna Talle Mai Fata, akwai Ado Oshere, akwai matata ma Zainab Yunusa Odariko. Akwai su da yawa, zan ringa tuttuna su. Most of them sun zama successful a ciki.
Ka taɓa yin da na sanin samun ɗaukaka?
Gaskiya na taɓa yin da na sanin samun ɗaukaka, because life is not always a bed of roses. Akwai ups and downs a rayuwa, akwai highs and lows da sauransu. Yanayin inda rayuwa ya ɗan juya, babu like ba capital a hannunmu kamar da, akwai wasu ayyuka wanda ya kamata mutum ya yi, wanda in ka je kana yin ayyukan, ba za a sa maka ido a ringa kallon ka ba ko a ringa ɗauka a ce za a yi posting ɗinka don saboda a tozarta ko cin mutunci, inda rayuwa yake yanzu. Tunda kowa yanzu yana da waya a hannunsa, burinsa ko ruwa ne yake cin mutum ya ɗauke shi kawai a gan shi ruwa na cinsa. A makabarta ma yanzu selfie ake da sauransu. So irin wannan abubuwan sai ina so na yi wani abu don na taimaki kaina, in taimaki family na, sai in ga in na zo wajen ba girman kan na aikin ba ne damuwa na, a'a. So sai in ga cewa ina so na yi abubuwan nan saboda iyalina, because as a family man ya kamata in taimaki iyalina da sauransu. In ga cewa a'a, lalle lalle, 'ya'yan da Allah ya bani ba su sha wahala inda na sha ba, in saita su akan wani al'amari da sauransu, a nurturing ɗinsu da kyau dai. So sai kuma akwai hindrance a wannan gefen, saboda za a zo a ɗauke ka a ringa mocking ɗinka wani, so many things. So irin wannan ne kawai yake taɓa ni wani lokaci. To amma kuma I have to take it because you can never escape your fate. So in take it, tunda akwai wani lokaci da tafiyar za ta iya sakewa kuma cikin ikon Allah.
Sosai.
So babu wani abu.
Za ka iya barin 'ya'yanka su yi fim?
Eh, zan iya bari matuƙar suna so su yi, because ina da belief cewa abin da nake yi ba abu ne mara kyau ba. So ina da belief cewa za su iya yi a matsayinsu na mata idan suna so su yi. Ba zan iya forcing ɗinsu ba ne su yi, ba ma fim ba, kowane career suke so, ba zan forcing ɗinsu su yi ba.
Ko menene?
Amma idan su suna so su yi, zan bar su su pursuing dream ɗinsu, saboda ai a cikin harkar fim ɗin da ake yi akwai mata, muna taruwa da su a waje ɗaya, muna kallon masu kamun kan cikinsu. So I don't think za su iya shiga wani abu da bai dace ba a cikin harkar fim ɗin, because a masu kamun kai da muke da su a cikin industry mata da yawa mun gan su suna nan, wanda ba ma a idonmu ba a industry, a labari ma an gan su wajen wani harka ta banza ba mu taɓa ji ba, kuma suna cikin industry ɗin.
Haka.
So ba za a taru duka a ce an yi kuɗin goro ba, ko kuma a dan wance ko wane ya zo da wani abu da bai dace ba da addini ko wani tsari, a ɗauka cewa duka gaba ɗaya ne. A'a.
Na gane.
Eh.
Shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya ba wa Kannywood wasu muƙamai a gwamnatinsa.
Ka gamsu da waɗannan mukaman da aka ba waɗannan mutanen ko baka gamsu ba?
Kamar Ali Nuhu da Rahama Sadau. Alhamdulillahi, a kullum idan aka ce waninku ya samu wani mukami, so ka sa a ranka cewa wata rana turn ɗinka zai zo ko wata turn ɗin wata zai zo. So idan ba haka ba, za a iya ɗaukan dukanmu ne gaba ɗaya a ce an ba mukami? Ba zai yiwu ba. It has to be one, two or three. So wannan abu ne na farin ciki because it's a step forward. So ni na gamsu 100%, hankali na a kwance yake da haka.
Alhamdulillah. Da za ka ba da shawara, menene wani shawara za ka iya ka ba wa 'yan masana'antar Kannywood a matsayinka na wanda ya daɗe a wannan harkar?
Gaskiya shawaran da zan bayar, a inda zan bayar kuma za a saurara shi ne, wanda suke cikin wannan masana'anta tamu Kannywood, mutum ya zama very focused akan duk abin da yake yi, ya kuma ji tsoron Allah, kuma sa Allah a gaba, sannan ya yi ƙoƙari ya nemi kuɗi sosai ta hanyar da ya dace, hanyar da bai ci karo da koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, hanyar da ba haramun ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na farko kenan, saboda gaba, because abubuwan da suka faru da wasu veterans a ciki, wahalhalu da komai, da irin watsar da su da ake da sauransu, da irin ganin wasu abubuwa, sai kai ƙoƙarin ya za ka yi ka securing ma kanka brighter future da kuma 'ya'yanka da sauransu. Shawara na farko kenan da zan iya bayarwa, su nema saboda gudun wulaƙancin gaba, ba kowa ba ne zai maka.
Ka yi maganan veterans da aka watsar. Kana ganin haƙƙin ɗan Kannywood ne ya yi protecting wannan veteran da ya shiga wa'annan matsalolin, ko kana tunani waye yake da haƙƙi akan wa'annan abubuwan?
Haƙƙi? Gaskiya ba wai hakkin ɗan Kannywood ba ne a ce mutum yana shan wahala a cikin harkar, ko ya riga ka zuwa, ko kai ka riga shi, ko yana ƙasanka ko yana saman ka, da a ce yana shan wahala, kai kuma kana your opportunity da za ka yi taimakon shi, sai ka taimaka masa. Bai zama hakki a kanka ba a ko'ina. Wannan dai hakki ne da yake a wuyan duk wani mutumin da Allah ya sa ya samu dama, ma'ana yana da matsayi a saman ka, that is abin da ya shafi kuɗi, dukiya da sauransu, ya taimaki wanda bai da shi, domin ai shi dukiya gaba ɗayansa wani abu ne wanda Allah ya baka kamar amana don ka taimaki wani. So idan ma ka yi, za a zage ka, idan ma baka yi ba, za a zage ka. So to me, bai zama hakki da ya rataya ba. Kawai wanda ya maka, ya maka ne domin Allah. Wanda bai maka ba ma, kawai wannan akan shi ne.
Ba a rubuta zai yi maka ba.
Ba wanda zai ce za a kama shi cewa bai maka ba, ko kuma a ce me yasa, ai ba hakkinka ba ne, nashi ne.
Haka.
Sannan kuma zaman arzikin a hannun shi da ya samu ba wayan shi ba ne. Kai kuma talaucin da ka shiga ciki nan ma kuma ba kasarwarka ba ne yasa Allah bai baka arzikin ba a lokacin. So kyautatawa ne kawai, if he feels cewa ya kamata ya kyautata, so ba ma kai ba, wanda yake outside industry ma zai kyautata masa. So babu wani haki a ci gaskiya.
To jama'a, za mu je mu dawo. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, menene burinka?
A rayuwa?
Babban burina a rayuwa shine gama da duniya lafiya. Shine burina a rayuwa.
Idan akwai abu ɗayan da kake so ka canza akan halayyanka ko wani abu da kake yi kake tunani ba daidai ba, menene zai iya kasancewa?
Gaskiya da farko I'm short tempered, ina da saurin fushi. Idan akwai abin da zan canza shine in kasance mai haƙuri sosai.
Shine.
Zan so hakan.
Ta Allah ya ƙara mana haƙuri.
Amin, amin.
Amma da kai maganan fushi misali, menene yake saurin sa ka kai fushi?
No, in dai saurin sani na fushi ne, gaskiya ba zan iya cire specific abu guda da ke sani na fushi ba. A lot of things can trigger your anger, ka ji ka yi fushi. A lot of things da suka zama suka saba maybe da ra'ayinka ko kuma suka saba da lissafinka a wannan lokacin, sukan saka kai fushi. Saboda shi fushi ai wani mugun abu ne, because ai shi rayuwa gaba ɗaya there is a very thin line between patience and impatience. Line ɗan ƙanƙani ne wanda kuma in ka iya haƙuri ka crossing, shikenan kawai. So rashin haƙuri, haƙuri zai saka achieving komai a duniya. Sannan rashin sa zai saka ka losing komai a duniya.
Rashin karas haka.
So shi yasa nake so in koyi haƙuri. So alhamdulillah ina koyon haƙurin.
To alhamdulillah.
Amma abin da zai sa ni fushi sosai shine in ga an taɓa janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana sa ni fushi sosai gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar na ga ana yabon Annabi, ina jin daɗi ko da ban da ko sisi.
Yanzu misali, a matsayinka na producer, director kuma jarumi, waɗanda masu kallo, fans ɗinka sun daɗe ba su ganka a screen ba, wani irin albishir za ka iya ba su?
So ina dai ba zan yi albishir direct ba saboda I can only propose. So and Allah shi ke tabbatar da abu ya kasance. A cikin zuciyata insha Allahu ina da tunani bi iznillahi zan fara yin films kwanan nan.
To,
Kamar yadda aka saba ganin films ɗinmu feature length, to kwanan nan insha Allahu zan fara films na wato series da ake yi in Allah yadda.
insha Okay.
So abin da yasa ba zan yi albishir ɗin ba, har yanzu ina ganin muna kan gaɓar sourcing funds ɗin da za mu yi film da su. So insha Allahu kuma Allah zai tabbatar mana bi iznillahi kuma za a yi in Allah yadda.
Na gane. Allah ya ba mu sa'a. So mun gode, Allah ya saka da alheri. You have.
Amin, amin. So amma kina ta yi min tambaya,
Eh.
Hajiya Hadiza. Zan so ki bani dama ni ma in miki tambayoyi ko ɗaya ko biyu ko uku dai.
To.
Ke ma ki ji ya seat ɗin nan yake daidai kika ajiye mu a kai.
Bismillah.
Yawwa. Da farko ina so in tambaye ki, shin na san mutum baya iya rayuwa a duniya a ce babu wanda yake so a zuciyarsa.
Hey, an dai zo.
Ka ji a zuciyarka akwai wanda kake so. Ko da fa ba lallai ne ka samu wannan abun ba. Zan so ki zama open ke ma in ji waye kike so ne a cikin ranki sosai ba wanda yake ganin ba lallai ba ne kuma ki same shi saboda wasu yanayi. Amma za ki iya I don't know whether you can be open ki faɗi sunan wannan bawan Allah, ni zan so in ji wallahi.
Ah, abin babba ne.
Sosai kuwa.
Ok, in faɗi sunan wanda nake so.
Sosai.
Ɗan adam ne, musulmi ne, yana nan.
Yana nan a nan gurin kenan?
Eh, yana nan dai.
A nan abin da nake so in sani a nan ina faɗan a cikin cycle na no cycle na industry.
Ok, a nan? No. Ƙauna, ina ƙaunar mutane da dama a cikin industry.
Ba ƙauna ba.
Kuma yawanci 'yan uwana ne, abokanan sana'a na ne, mutane ne da 'yan uwana musulmai ne.
Kin san aka ce so, ƙauna duk kusan abu ɗaya ne.
Eh. Eh.
Wanda kike so, wanda idan da so samu ne da za ki so a ce kun tsakaninki da Allah.
Eh, shine. Babu. Babu, babu. Babu.
Babu? To. Na san dai ni deep down in my heart na san tambayar tana da nauyi.
Mm-mm.
Na amsa maka.
Baki amsa ba.
To.
Baki amsa ba. Ni kin san kowane ɗan adam da inda yake. Idan da kin ansa min, a cikin idonki zan gane kin ansa, ba ma da baki ba. Lokacin da na yi question ɗin, a idonki na ga question ɗin ta yi ƙarfi da yawa.
Ba ta yi ba.
A'a.
Kawai ban gane abin da kake nufi daga farko ba. Shi yasa na bada wannan amsan, sai na gane abin da kake nufi sai na baka amsa. Ai ka yi magana akan wanda nake so a cikin cycle ɗinmu, wanda da son samu ne. To babu shi.
To akwai wanda ya soke a cikin cycle ɗin nan na film industry wanda ya fito ya gaya miki ke da shi yana son ki, kuma abin ba dai zai yiwu ba saboda wasu circumstance da sauransu, wanda ke kika riƙe a zuciyarki? Ki faɗa mana. Ai yanzu muna magana ne ta zatin Allah. Kin gani ban ɓoye komai ba fa a tambayoyin nan.
Kana ji? Kana ji?
Eh.
General, wannan sabgar.
Hmm?
Astagfirullah, ku yi haƙuri fa. Za mu haɗu a comment section. Jama'a. Za ku gaya min waye kuke tunani, kun gane dai.
To tunanin su ai ba lalle ne ya zama daidai da naki ba.
Za mu haɗu a next episode da kai.
Ni dole zan miki lamuni ai.
Sai in zauna, sai kai ka dawo nan, sai ka yi min abin nan.
Ni dole in miki lamuni. Kin san ni mutum ne wanda na haifi mata. So kuma ni ina da tausayin mata. Saboda na ga seat ɗin na ya miki zafi, sai na ga da ban yi questions ɗin nan ba. Amma kuma gwanda da na yi su saboda za su ɗan haifar da wasu abubuwa dai, amma dai duk da haka dai.
Za su haifar.
Yanzu ba sai Allah ba.
Ku rubuta sunan ku a ƙasa, duk wanda ya taɓa ji ya ne ya ne ya je ya rubuta in ba tsoro ba. To, mutane biyu makusantanka. Ina so ka bani sunan mutane biyu da kake tunani sun fi kusa da kai.
A family ko kuma a
A zamantakewa.
Mutane biyu makusanta na a zamantakewar rayuwa. Idan ko matsala ne aka samu da ni, ana so a kira wani ko ana so ne aiki ana ba a same ni ba ko na ki ɗauka, mostly ana kiran Hamza Talle Mai Fata.
Sewa.
Sai ya zo ya same ni a gida kuma zai mun magana. Sai kuma makusanta, still ba zan writing off ɗin Abdul Ahmad ba, duk da kusancin kwanan nan ta haifu, amma kuma kusanci ne da take da ƙarfi tun da ai ba mu taɓa samun matsala ba.
To yanzu da Abdul Ahmad da Hamza Talle Mai Fata, ka zaɓa mana mutum ɗaya.
Hamza Talle Mai Fata.
Abu uku game da Hamza Talle Mai Fata.
Ina da barkwanci sosai. Yana da barkwanci sosai wanda mai shigen shaƙiyanci, amma ba shaƙiyanci ba ne, barkwanci ne. Sannan na biyu kuma bai iya ɗaukan tension ba. Dan ni ma ina so in ɗan zabure shi, nakan samar tension sai ya rikice, yana da rikicewa.
Allah sarki.
Eh, sannan na uku, yana da ƙoƙari akan abin da ya shafi wanda yake tare da shi.
Masha Allah. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da General, the only civilian general da muke da shi a Najeriya, wato BMB. Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu, ku yi like, ku yi comment. Idan akwai wanda kuke so ku gani, ku rubuta mana a ƙasa. Kada ku manta kuma masu downloading da masu sata, ina tura strike. Salamu alaikum. Ka san yawanci idan aka zo nan za a sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa an zo.
Okay.
Yes.
Amma me yasa ba a yi rubutu nan ba ko?
Ka za ka iya ka yi rubutu saboda ba a gan shi ba.
Eh mana, to Eh mana.
Yawwa. Yawwa. To sannan akwai selfie saboda saboda tarihi.
Kuma Eh, ai ni kaina zan so selfie ɗin nan.
Thank you. Mun gode sosai.
To sai wani lokaci, mun gode.
Saka da alheri.
Thank you very much.
Thank you.
Masha Allah.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da BMB, wato Bello Muhammad Bello. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. Salamu alaikum jama'a. Ƙara samun.